Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. Yau da safe na tashi na yi karo da wani bidiyo na wani jawabi daga Dokubo Asari, ɗaya daga cikin shugabannin Neja Delta, wanda musulmi ne kuma mai tsanani ne ga kishin addininsa, musamman ga abin da ya bayyana gare mu a irin wannan lokuta. Duk da na ga abubuwa sun wakana na cin zarafin 'yan arewa a Fatako a nan jihar Rivers, da kuma ƙona dukiyoyin 'yan arewa da kashe wasu daga cikin 'yan arewa, wanda na ga bidiyoyin yana trending a social media, amma ban samu labarin menene ya haddasa faɗan ba, duk da wani abu ne wanda ba bako ba. In ka ji an kashe ɗan arewa a kudancin Najeriya ko an ƙona dukiyansa, wannan wani abu ne da ya zama jiki, ba ma ka buƙatan sai ka tambayi dalili, saboda al'amuran sun saba faruwa kuma mun saba jin su. In yana damun mu har ma ya zama na cewa baya damun mutum da ba ma nuna wato ainihin damuwa kan abin a fili, ko kuma shugabanninmu ba sa ɗaukan wato ainihin mataki a kai, ko kuma mu ce muna damuwa amma damuwan baya tsanantuwa sakamakon yadda su kansu mutanen namu suke zuwa suna kai kansu zuwa ga mahalaka, zuwa ga inda ba a ƙaunarsu. Abin da ya bani mamaki cikin rahoton da na samu daga shi Dokubo Asari da ya yi ɗazu da Turanci, yana jawabi a inda shi binciken abin da yake faruwa, ya kuma aika saƙonni na gargaɗi zuwa ga ƙabilar Ibo wanda suke so su haifar da faɗan addini a yankin wato ainihin a jihar Rivers. Me yake faruwa? Dokubo Asari, kamar yadda na ji da kunne na a jawabinsa, yake cewa Kiristoci ne guda biyu suke faɗa, da Kiristan Adamawa da Kiristan Benue. Kaga Kiristoci kenan 'yan arewa. Sai faɗa ya haɗa su su biyu, sai Kirista ɗaya sai ya kashe ɗaya. Da Kirista ɗaya ya kashe ɗaya, shikenan sai kabilar Ibo suka tashi suka fara zanga-zanga, suka fara ƙona dukiyoyin arewa, suka fara ƙone-ƙone, suka fara kashe-kashe, wanda akwai wanda mun samu labarin sun rasa ransu da sunan cewa musulmai sun kashe Kirista. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yadda suka juya abin, kuma ka duba yadda suka shirya propaganda akan abin. Dama kai ka ce kiris suke jira irin wannan al'amari ya faru, su farwa dukiyoyin arewa, su farwa rayukan 'yan arewa, wanda ƙasa ce kamar yadda ake faɗa. Amma ni a raina ban yarda da haka ba. Kai ne kake tunanin ƙasa ɗaya ne, amma su a wajen su tuna sun riga sun raba ƙasar, domin yadda suke lissafi da tsare-tsarensu a yankunansu ko yadda kuke rayuwa a can, su ba haka suke rayuwa a yankunanmu ba. Ni ban ga dalilin da zai sa tun da gwamnati ta kasa ɗaukan mataki da ya dace wajen neman ma 'yan arewa 'yanci a duk inda za su rayuwa a Najeriya, ai ya kamata kam shi kam ɗan arewa ya nemar wa kansa 'yanci, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai wato in na rena kasuwa ko sauti ba na kai mata. To idan muka duba a cikin al'amura da suke faruwa a can, mu kanmu akwai namu kasan na bayar da kanmu ko jefa kanmu cikin halaka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa cikin Qur'ani cewa wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Amma duk da haka ba shi ke ba da dama gwamnati ta zura ido ko kuma mu shugabanninmu na arewa mu kasa yin abin da ya dace ba. Abin ne ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, yana ma ci gaba da faruwa. Yanzu wanda aka kashe su a Edo, mafarauta, har takawa gwamnan jihar Edo ya zo Kano da sunan cewa za a biya diyan wayannan mutanen, amma ga da ganin kila a Sokoto. Kun san me yasa? Abin da yasa shine babu wanda za su bibi lamarin. Mu abu idan ya faru ana iya yin ca a kai, amma wa zai bibiya har sai haƙƙin ya fito? Babu. Amma matsalar su kuma duk abin da ya faru na cutar da su da ake, suna iya bibiyan abin har su kai ga nasara a fito musu da haƙƙinsu. Wannan shine abin da ke faruwa da mu yanzu. Saboda Allah, duk da irin sharrin da ake mana kan cewa Kiristoci, mu Kiristoci, ana wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya.
Yanzu ka kalli wannan abin, Kirista ne fa ya kashe Kirista, amma ka kalli sharrin da suka ɗora ta akan musulmi. Shin wani irin koyarwa ne Kiristoci suke ɗauka game da addinin su ne? Wallahi billahi azim, ba addinin Kiristanci ake Najeriya ba, ana maguzanci ne. Babu wani abu mai suna Kiristanci a Najeriya. Saboda ni har yau ban ga wani mutum Kirista da sunan Kirista da ke bin koyarwar addininsa ba, in ban da gaba da haɗa husuma a coci-cocinsu, ba abin da suke yi na hudubobi a coci-cocinsu in ba akan musulmi ba. Haɗa gaba da ƙiyayya tun yara suna ƙanana ana nuna musu musulmai maƙiyansu ne. Wallahi mu kuma addinin mu kullum nuna mana yake cewa mu zauna lafiya da kowa. Shi yasa ba inda zaka je ka nemi a cikin arewacin Najeriya inda ka ga mai wa Kiristoci irin wannan. Kirista ya kashe Kirista dan uwansa, kuma sannan ku ku zo ku farwa musulmi. Alherin Allah ya kai wa Dokubo Asari. May God bless you. Alherin Allah ya kai wa Dokubo Asari. Wannan saƙon da ya fitar, irin saƙon ne ya kamata manyan arewa masu fitar. Amma kash, kai co, Allah tir, Allah wadai da irin shugabanni kaskantattu da Allah ya ba mu, rafkanannu da Allah ya ba mu. Allah wadai. Wallahi muna cikin wani irin jarabawa, kowace al'umma da irin jarabawanta. Mu ko namu jarabawan shine haɗa mu da shugabanni a arewa waɗanda ba su damu da makoman al'ummarsu ba. Yanzu har wani a kudu kishin addininsa irin Dokubo Asari, wanda ake ganin ake masa kallon ɗan tawaye ne, amma ya ji zafin cewa wanda aka kashe musulmi, ko da ba 'yan ƙabilansa ba ne, yana kishin wannan kisa da aka yi, ya zauna ya aika sako. Kusan duk a yankin nan shi kaɗai ake jin muryarsa. Amma a arewacin Najeriya ba ma labarin ma ba zai yaɗu ba ma za ka ji labarin ko jaje, ko da Allah wadai, ko da addu'a, ko da wani abu, wallahi ba za ka taɓa ji ba. Tun daga kan sarakunanmu har kan gwamnoni har kan sanatocinmu, ba ka jin motsin kowa a sanda aka taɓa talaka. To kai ko talaka, in kana da hankali sai kai wa kanka karatun tsana su. Duk inda ka san cewa in rigima ya tashi za a kashe ka, bai kamata ka je ka jefa kanka cikin halaka ba. Na rantsi da Allah, rayuwa irin wannan guraren saba wa dokar Allah ce. Rayuwa irin wannan guraren da ranka ko in abu ya tashi ko ta kwana, ba ji ba a gani, rayuwarku ba zai tsaro ba, jinin dukiyanku ba za ta tsaro ba. Baya halatta musulmi ya je rayuwa da kai har lafiya lafiya ma musulmi ka ya je rayuwa cikin kafirai. Ka je ka karanta a tsarin addinin mu na musulunci, baya halatta mutum ya je rayuwa a cikin kafirai in ba da wasu dalilai na uzuri da shari'a ya yarda da su ba. Akwai uzurorin da shari'a ya yarda da su, kamar da'awa, da'awa ka je yi wajen, ko kuma wani aiki na gwamnati, misali larura ya kai ka wajen. Duk irin waɗannan abubuwan suna nan. Amma wai saboda kai yana so ka je ka nemi kuɗi, wani ma ka ga a yankan kumba zai ƙare. Iyakan irin waɗannan abubuwan, duk inda arzikinka yake kake kai ka nemi arziki, Allah zai baka arziki, ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka. Menene zai sa ka je ka jefa kanka cikin halaka? Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kar ku jefa kanku cikin halaka. Domin mutumin da ya je san inda zai mutu akwai yiwuwar ko ta kwana za a iya kashe shi. Mistake kaɗan aka samu za a ce shi ne. Zanga-zanga fa suka fito suna yi cewa ba sa buƙatar Hausa a yankin su. To kai bai haushe maka kake a wajen kana tun ai an magana kace ai Najeriya ƙarya ne. Wannan magana ƙarya ce, yaudara ce tsakanin su ne. Su 'yan siyasan kudu da arewa suke haɗuwa a kansu na haɗuwa su sace dukiyar ƙasa, amma babu wata magana dokar cewa ka je ka rayuwa duk inda kake so a Najeriya. Da duba Lagos ma, wannan musulman mu suna samun matsaloli. Wata tarihi bi duk bai ruwaito abin da ya faru ba. To akwai buƙatar mai da hankali. Wannan sako ne na musamman zuwa ga 'yan arewanmu, sako ne kuma na musamman zuwa ga manyan shugabanninmu da sarakunanmu da sauransu. Amma lalle Kiristoci, wallahi tallahi, yana daga cikin da yasa addinin ku baya ci gaba. Babu abin da ke hana cin addinin ku ci gaba irin sharri da tozarci da wulakanci da cin mutunci da kuke wa mutane a faɗin ƙasar nan. Shi yasa kullum ga kunan ku ne a baya. Me yasa na ce ku ne a baya? Shine addinin ku ba a samun sababbi masu shiga saboda irin cutarwar da addini yake wa 'yan adam. Yaushe za a fahimce ka da irin wannan aiki? Muku addinin bai koyar da haka ba, kuma ba za ka taɓa samun a cikin record namu na musulunci a Najeriya da irin wannan ba. Saboda haka sako ne zuwa gare ku al'umman Najeriya, al'umman arewacin Najeriya. Muna fata gwamnati ta yi abin da ya dace.